Hukumar shirya jarabawan kammala sakandare ta Yammacin Afirka WAEC ta fitar da sanarwar cewa gobe Talata 30 ga watan Afrilun shekarar 2024 za a fara rubuta jarabawan kammala sakandare ta bana, kuma za a kammala ta a ranar 24 ga watan Yunin shekarar 2024. Bayan Najeriya, za a kuma rubuta jarabawar a ƙarin ƙasashe guda uku wanda suka ƙunshi Gambia, Saliyo da Liberia. Shugaban ofishin hukumar na Najeriya, Dr. Amos Dangut, shi ne ya bayyana haka a yayin tattaunawa da manema labarai a babban ofishin Najeriya a ranar Litinin. Ƙungiyar 'yan kasuwan man fetur masu zaman kansu a Najeriya, IPMAN, ta ce wahalar ƙarancin man fetur ɗin da ake fuskanta yanzu a jihohin Najeriya za su ɗauki aƙalla makonni 2 kafin ta ƙare. Duk da cewa kamfanin man fetur ta Najeriya NNPC a jiya ta jaddada cewa yana da isasshen mai. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar IPMAN ɗin, Chinedu Ukadike, shi ne ya ce babu isasshen mai a ƙasar. Ya ce samun man fetur ɗin zai yi wahala a wannan lokaci saboda yawancin matatan mai ɗin da ke nahiyar Turai suna akan aikin kula da lura da kansu. Jami'an hukumar sha da fatauci da hana miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA sun kama wani mutum matafiyi ɗauke da ƙwayoyin tramadol guda 4,000 a filin jirgin samar Murtala Muhammad International da ke Ikeja a jihar Legas. Daraktan yaɗa labaran hukumar, Minista Femi Babafemi, ne ya bayyana haka a jiya Abuja. Babafemi ya bayyana cewa a ranar Juma'a ne jami'an hukumar da ke ƙofar C ta zauren tashi da filin jirgin saman Legas suka kama mutumin wanda yake ƙoƙarin fita da ƙwayoyi zuwa garin Malpensa na ƙasar Italiya akan jirgin Ethiopian Airlines. Akalla mutane 42 ne suka mutu bayan da wata madatsar ruwa ta ɓalle a wani gari da ke arewa a babban birnin ƙasar Kenya, Nairobi, kamar yadda gwamnan yankin Nakuru, Susan Kihika, ya faɗa wa AFP a ranar Litinin. Gwamnan ta ce mutane 42 ne suka mutu a ƙiyasance. Har yanzu akwai wasu a cikin laka kuma muna akan aikin nemo su. Ƙasar wanda ke gabashin Afirka ta kasance cikin tsananin ruwa mai ƙarfi da kuma ambaliyan ruwa. Madatsar ruwan ta ɓalle ne a kusa da garin Malhill, inda ta tafi gidaje tare da datse wani titi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan Rangers International ta jihar Enugu ta ci gaba da kasancewa a mataki na ɗaya a teburin gasar ƙwallon ƙafan ƙwararru ta Najeriya da maki 57 bayan lallasa ƙungiyar Plateau United da ci 2-0 a jiya a filin wasan Nnamdi Azikiwe. A garin Aba, ƙungiyar Enyimba ta samu nasara a kan Katsina United da ci 1-0, wanda ya bata nasara da ci gaba da kasancewa a mataki na biyu a teburin gasar da maki 55.